Mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa YouTube ke kawo muku. A yau ne za mu fara da sabon littafinmu mai suna Tana Tare da Ni, wadda Mimi B ta rubuta. Mai littafin ta fara da cewa Anas, ƙauyen Bama da ke jihar Maiduguri, Borno. Da yammacin ranar Asabar misalin ƙarfe 5 da mintuna. Ruwan sama ake yi mai ni'iman gaske, ga wani iskan da ke hurawa mai kaɗa bishiyoyi da fulawowi. Ko'ina ya ɗau sanyi, tsit kuke ji a garin. Yara da manya, maza da mata, kowa na cikin gidajensu. Masu tafiya a kan hanya kuwa sun faka gu ɗaya. Motoci da ba su fi a ƙirga ba ke wucewa time to time. Can ƙarƙashin wata bishiyar lim na hango wasu samaruka guda huɗu wanda ba za su gaza kuma ba za su fi shekaru 17 zuwa 18 ba. Daga nesa nake, amma hakan bai hana ni tantance kyakkyawan cikin waɗannan samarukan ba. Wani kyan samma sanda na gama ƙarisowa. Fari ne yellow shar da gashi kwance a duk sassan jikin ɗan adam da aka san na tsirar da gashi. Gashin kansa na da yawa, sai dai ba wai afro ta yi ba. Saboda tsantsin gashin bai tsayuwa. Luf-luf yake kwance a kansa, baƙi ƙirin yana yalƙi. Saje ne kwance akan farar fatar fuskarsa, wanda da a ce yana da gemu da sun haɗe. Gashin girarsa ba a cike take irin tik ɗin nan ba. Silky yake a kwance. Dogayen eyelashes nasa wanda suke kallon ƙasa tsantsi ne da su, kuma ba shi da daradaran idanu. Na sha jin ana cewa a Africans akwai masu blue eyes, ban taɓa yarda ba sanda na ga wannan saurayi. Hancinsa ma ɗan daidai ne, shi ba dogo ba ko ba gajere ba. Bakinsa light red yake, ɗan madaidaici cikin fuskar tasa. Duk da cewar ya ɗaura fuska, hakan bai hana dimple na kumatun damarsa lotsewa ba, wanda babu hakan a na hagu. A zaune yake, amma hakan bai hana ni tantance tsawonsa ba. Dogon namiji ne, yana da faffaɗar ƙirji, duk da cewar siriri ne. Of course, ana cewa ɗan adam bai cika 10 ba, but za a iya kiran wannan saurayi. Of course, ana cewa ɗan adam bai cika 10 ba, but za a iya kiran wannan saurayin halittar da ta cike 10. Ban sani ba hala ya gaza ta hali, amma in dai ta halitta ne kan masha Allah. Allah ya basa. Ban tsammanin akwai macen da za ta ga wannan saurayi bata kuma kallonsa ba. I mean, ba mace kaɗai ba ma, kowa in all. Sanye yake da mint blue t-shirt wanda ya mugun amsar farar fatarsa. Jeans na jikinsa kuwa ta ɗan koɗe alaman ta sha ruwa. Riƙe yake da kara a hannunsa yana wasa da shi da siraran yatsunsa wanda suke nan kaman ba namiji ba. Gefensa saurayi ne mai kama da shi sak, sai dai komai na wannan kyakkyawan ya fi nasa. Kuma shi ɗin bai kai kyakkyawan fari da ƙwarjini ba. Duk yadda aka yi wansa ne na jini, sai dai na kasa tantance wane ne babba cikinsu. Sauran biyun ƙarshen kuwa chocolate skin suke, sai dai still ɗaya ya fi ɗaya haske. Anas na mata kenan, cewar ɗan baƙi na ƙarshe tare da kewayo da kallonsa kan kyakkyawan cikin nasu wanda nake da tabbacin shine Anas ɗin. Yana mai murmushi wanda hakan ya bayyano da brown teeth nasa, tabbacin Kanuri ne. Fa bana, cewar mai hasken na gefen ɗan baƙin Da ya yi magana yanzu kenan. Bana ya ce, "A'a, barni in tsokano sa dai." Shi dai kyakkyawan nasu da ake kira da Anas bai tanka sa ba. Hasali, yi ma ya yi kamar bai san ana magana a gefensa ba. Sai ɓantara karan da ke hannunsa yake yi yana kallon yadda ruwan sama ke saukowa. Wanda nake kyautata zaton wan Anas ɗin ne ya ce da ɗan baƙin gefen nasa, "Barsa, barsa dai Kashim." Neman magana yake yin gun Anas. Kashim ya karkato da kallonsa kan Bana. "Ai kam na ga alama raɗau a fuskarsa, kuma wallahi ka san in ya shaƙure ka ba mai ƙwato ka. Ka san halin mazan namu, ko mata ma bai ragar musu ba, balle kai." Ya ɗan yi shiru sannan ya ƙarasa, "Gardi," ya faɗa cike da gatsine. Bana ya ce, "Zagen dai. Na ga kaf nan gardawa ne, har Shatima ƙaninmu." Duk suka ƙyalƙyale da dariya, illa shi wannan kyakkyawa da suke kira da Anas, wanda ya yi burning face sai ka ce bai san me kalmar dariya ba. Ni ko Mimi na matsi in jiyo muryar wannan kyakkyawan da suke kira Anas. Yawanci ana cewa wanda ya fiye kyan fuska bai fiye zaƙin murya ba, kuma hakan ne sanda na jiyo muryar Anas na ƙaryata wannan batu. You see, ruwan nan na tsayuwa, bara ma ku ganni a nan ba. To talk more of kunun tsiya. Cewar Anas tare da watso musu harara sai ka ce mace. Lallai Allah ya yi murya a nan. Muryar Anas sautin namiji ne da an ji, amma sai dai ba tattausar murya ba ce. Zaƙi ce ga mai sauraro, ba kuma zaƙi irin ta mata ba, saboda yadda muryar ke cracking a hankali in yana magana. To, Anas, me yayi zafi daga faɗin gaskiya? Ai gaskiya ce wallahi, kaf 'yan matan garin nan ba su san wani namiji ba sai kai. Na rasa menene kake da shi da ba mu da shi. Ni da ban san ka ba ma sai in ce asirce suka yi, cewar Bana yana nuna yadda abin ke damunsa. Ah, lallai Bana, ka soma zarewa, cewar Kashim cike da mamaki. Yanzu har sai ka tambayi ko me yasa matan garin nan ba su kula kowa sai Anas? Baka da ido ne? Shatima ya karɓe sa. Gaskiya da alama. Kashim ya ci gaba. Ƙwaron ƙwasa a ce yau ni mace ce, ni ma sai na so Anas. Wanga blue eyes sai ka ce bature? Ko ka manta tishan English namu da ke sansa? Suka sake sheƙewa da dariya at once, kuma suka yi shiru suna jiran tsiwar Anas. To their surprise, bai ce musu ko uffan ba, miƙewa ya yi da niyyar tafiya duk da cewar ruwa ake yi. Fuskarsa a tamke, kwata-kwata abin bai basa dariya ba. Haba maza, yi haƙuri mana. Kar ka faɗa min cikin ruwan nan zaka tafi. Cewar Shatima wansa tare da riƙo shirt na Anas. Harara Anas ya galla masa da nufin ya sake masa kaya. Kafin a ce me, ƙarfin ruwan saman ya daɗa ƙaruwa. Ba yadda ya iya, dole ya koma ya zauna. Wai zan so in ga Anas ya yi aure wataran. Mu ga ya zai na controlling ɗin wannan uban temper nasa da matarsa, cewar Bana. Take Shatima ya juya ya kalle sa tare da zaro masa ido yana mai masa warning. Duk da cewar Anas bai tanka sa ba, amma fuskarsa ta koma ja a lokaci ɗaya, ya haɗa girarsa gu ɗaya. Kallo ɗaya za a masa an san ransa ya ɓaci. Ko don me? Oho. Ko don kiran kalmar aure da abokin nasa ya yi ne? Cikin tsiwa yake magana ba alamar walwala a tattare da shi. Bana, don't push it. Na sha faɗa maka time without number. Ba na son kana min maganan aure ko kuma 'yan mata in muna tare.
That goes to both of you. Ya nuna Kashim da Shatima. Bana so, bana so. In har kuna so na, ya ci a ce ku daina, for goodness sake. Shatima ya dafe kafaɗarsa. To maza, we are sorry. Kallonsa ya yi ba tare da ya ce masa komi ba, sannan ya kau da kai. Bana ya numfasa sannan ya ce, "To, ka faɗa mana why mana, kullum sai ka ce baka son kalmar aure ko budurwa, amma baka taɓa gaya mana me yasa ba. As friends, we have to know, ko ba haka ba, Kashim?" Kashim ya gyaɗa kai. Sosai ma, kai gaskiya. Shatima kuwa da ya san me yasa wan nasa baya son wannan kalmomi guda biyu, kawai ya kaɗa kansa cike da nadama. Yayi yayi ya ganar da ɗan uwansa gaskiya, ya kuma sa ya yafe wa mahaifiyarsu, amma ina, abin ya gagara. Sam ta sa Anas ya karya, zuciyarsa a toshe take da baƙar ƙiyayya. Is hardly kaga Anas yana dariya, murmushin ma sai in abu ya kai ya kawo ne yake yi. I can't tell you guys, I'm sorry. Saboda talking about it makes me sick. Kawai ni ku daina tarairaya ta da wannan maganan, bana so. Give me a break, please. Bana zai sake magana, Shatima ya dakatar da shi ta aza yatsansa kan lips nasa. In akwai abin da ya fi damun wannan abokai guda biyu, wato Bana da Kashim, bai fi wannan halin abokin nasu ba. A ce da an kira kalmar aure sai mutum ya ɓata rai? Aure da ta kasance sunna mai ƙarfi wanda kowane ɗan adam ke da burin cika ta? Gaskiya da abin duba. Kashim ya kasa haƙura, shi kam sanda ya kuma tambaya. Anas, mun san baka son maganan nan, amma ka dage ka faɗa mana. Who knows, we might be of help. Juyowa Anas ya yi, ya kalle sa tare da wata murmushin takaici ta gefen lips nasa, wanda a sakamakon haka ya bayyano da fararen haƙwaransa da suke kamar an daidaita tsawonsu. Help! Ƙarshen ƙoƙarin da za ku iya yi shine ku dawo da ita. Kuma ko da kun yi hakan ma, barin yi appreciating ba, saboda ta fita a raina. Ba na son sake sa ta cikin idanuna. Ta cuce ni, ta cuce two siblings ɗina, Shatima da Amal, and most of all, ta cuci Abu. I don't want her ever in my life. Cike da mamaki Bana ya ce, "Subhanallah, wa kenan? Ba dai mahaifiyarku ba?" Kashim ya tambaya. Anas bai ce da su komai ba, Shatima ne ya gyaɗa musu kai da nufin eh, mahaifiyarsu Anas ke nufi. Subhanallah, subhanallah. Anas, bai kamata kana maganar mahaifiyarka da ta kawo ka duniya haka ba. Uwa uwa ce, komai ta yi maka, ka tuna ita ta kawo ka duniya. That's my point, Anas ya faɗa a masifance. Ita ta haife ni, ita ta kawo ni duniya, abin da ya fi ban haushi fiye da komai kenan. Ta ya matar da ta kawo ni duniya za ta tafi ta bi wani namiji daban ta bar familinta a baya? How? Why? Me yasa mata ba su san ba su da tausayi? Me yasa Allah ya yi su mugaye masu son kai da abin duniya? Me yasa? Me yasa ba su da imani? Me yasa ta yi breaking ɗin heart na Abu haka? Har yau ya kasa trusting ɗin wata ƴa mace a duniya. Why does it have to be this way? Why? Ya ja tsaki cike da haushi. We are sorry, Kashim ya faɗa cike da tausayi. So wannan grudge ɗin ne Anas ke holding a zuciyarsa har yanzu saboda abin da mahaifiyarsa da Shatima ta yi musu? Yau shekaru kusan 7 kenan da sanin junansu, amma bai taɓa sanin me yasa Anas ke cikin wannan ƙuncin ba. Kullum ba walwala a tattare da shi, sai yau.
Tun ba yau ba yake son jin me tarihin Anas, amma Anas ko kaɗan bai son maganar. Haka zalika ya hana wansa Shatima. Jama'a masu sauraron mu, a nan damu dakata cikin shirin namu na yau. Domin jin ci gaba ko kuma wasu sabbin shirye-shirye, ka yi subscribing a cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni, wadda Mimi B ta rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa: Tun ba yau ba yake son jin me tarihin Anas, amma Anas ko kaɗan bai son maganar, haka zalika ya hana wansa Shatima faɗa. Tun da suke a secondary school haka Anas yake, ko irin secondary school dating da ake yi ɗin nan Anas bai taɓa yi ba. Hasali ma bai taɓa showing ko da slightest interest aka yi ba. Unlike his brother Shatima da ya ɗau komi as ƙaddara yake living life nasa peacefully cikin walwala da dariya. Tunanin ya zai yi ya karkato da hankalin friend nasa kan gaskiya yake. Gyaran murya yayi sannan a hankalce ya ce, "Anas, we are all here for you. We are like brothers yanzu. Na san how hard this must be for you, amma dole ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddarar, kamar yadda Shatima ya yi." No, Kashim, I can't. Baran iya ba. Kar ka haɗa ni da Shatima. Shatima was a small kid back then da abin ya faru. Definitely ya manta komai, bare iya tuna ko da abu ba. But me? Da wayona da komai na wannan matar ta tattara kayayyakinta. We are all begging on our knees. Muna roƙonta kar ta tafi. I don't want to talk about it. Ba na son ciwon kai. You two have heard enough. Anas ya faɗa tare da miƙewa daga mazauninsa. Finally, ruwan ya tsaya. Ya yi ƙoƙarin canza topic ɗin. Yana miƙa, wanda a sakamakon haka joints na jikinsa suke sakar ƙara. Shatima, let's get going. Ya kamata mu ɗan taya Ummi da aiki kafin magarib ya yi. Ummi ƙanwar mahaifinsu ce wacce ta kasance tamkar uwa a gare su tunda mahaifiyarsu ta tafi ta bar su take kula da su. Shatima ya miƙe shi ma suka ɗan yi manly shake da juna. Alright, sai mun haɗu a masjid, Anas ya ce da Bana da Kashim da suke zaune har yanzu. Sannan ya juya shi da Shatima suka soma tafiya. Huh? Kashim ya numfasa. Ina tausayawa abokin nan namu sosai. Zuciyarsa ta riga ta taushe da tsantsan kiyayya. Sosai fa, Kashim. Ba tsaya ka ga wani abu. Yanzun nan zai dawo, cewar Bana yana murmushin jin daɗi. Ba dai ya manta da blessing ɗin ba, yaren da masu shaye-shaye suke amfani da shi gurin ƙiran wiwi. Bana ya ce yup tare da ɗaga girarsa sama yana murmushi. Tafiya suke a sahu ɗaya, tsayin nan nasu nan daidai da kaɗan Anas ya ɗara Shatima. In ba wai an ce ya da ƙani ba ne, za a zata age mate ne. Daidai lokacin da suka yanko wata kwana kenan, Anas ya sa hannu a aljihu ya ji wayan ba komai. Cak ya tsaya, haka ya sa Shatima tsayawa shi ma. Ya, maza lafiya? Ba lafiya ba. Go ahead, I will catch up. Na yi mantuwa. Cewar Anas. Shatima ya tsaya ya ƙare ma ɗan uwan nasa kallon sannan ya ce, ba dai blessing ɗin ba. Anas ya kalle sa da gira ɗaya ɗage sannan ya ce, to me? Ka dai ga yadda su Kashim suka sa ni tono maganan can. Definitely na san ciwon kai zai kama ni. And despite that, yadda aka yi ruwan saman nan, I am gonna enjoy sleeping. Tare da ɗan yin murmushi wanda ya sake bayyano da kyansa tare da lotsar da dimple nasa da ke kumatun dama. Ko na yau bara ka haƙura ba? Shatima ya sake tambaya.
Sai in na amso kar ka sha, cewar Anas. Dariya kaɗan Shatima ya yi. Zan ɗan taɓa mana, na ji an ce da akwai daɗi a cikin tea. Anas ya dafe kafaɗarsa. Let's go. Da ɗaga kan da Shatima ya yi suka juyo suka dawo gun Kashim da Bana. Suna iso wurin nasu Anas ya ce, "Maza bani." Bana ya ci fuska. Ban gane baka ba. Me zan baka? Wai me ka mai da ni ne? Give me, Anas ya faɗa. Dariya Kashim ya yi. Basa please, kaga har ya fara losing temper. Nan Bana ya sa hannu a aljihu ya ciro wata leda ya raba into two. Sai dai ɗaya ya fi ɗaya yawa. Sannan ya miƙa wa Anas kaɗan ɗin. Are you serious? Na ga fa wannan abun ne na siya da kuɗina. So ka bani mai yawan ko in hana ka duka. Bana ya ce, Haba Anas, namu na kanmu. Kaf ƙauyen nan fa kai kaɗai ne mai blue eyes. Yi haƙuri mana. Ai ka san da ina da kuɗi da na siya ni ma. To, ni na hana ka yin noma ka samo kuɗi? Abeg, give me and stop wasting my time. Dan Allah fa na ce, Bana ya faɗa pleadingly. Ok, na ji, talaka kawai. Sai mun haɗu a masjid den. Daidai sun kai ga shiga kwanan gidansu kenan wata budurwa ta fito daga wani gida. Sanye take da hijabi iya gwiwarta. Dududu ba za ta fi shekaru 15 zuwa 16 ba. Idanunta sun sauka kan Anas ta sakar da wata murmushi. Tsuka Anas ya ja ya sa ƙaninsa a gaba yana tunkuɗe sa don su yi sauri su bar gun. Shi ko Shatima da ya gano haka tuni ya rage saurin tafiyar duk da tunkuɗin da Anas ke masa. Sai ƙarisowa wajen nasu wannan budurwar take yi. Anas kamar kayi baƙuwa ko? Wannan ba Aisha ba ce? Cewar Shatima yana murmushi. Wallahi in baka yi shiru ba zan mare ka. Kuma ba za ka yi tafiya ba ne? Da ya wani tunkuɗa gaba Shatima bai san sanda ya soma macin da sauri ba. Isar su gida ke da wuya suka tarar da Ummi a tsakar gida tana tsincen shinkafa. Da sallama suka shiga ta amsa da fara'arta. ‘Yar dattijuwa ce wacce ba za ta fi shekaru 45 ba a duniya ba. Tana da haske sosai amma ba za a kira ta da fara ba. Ga kyau daidai gwargwado, masha Allah. Oh, mazan nawa sun iso ne? Sai kuma ruwa ya tare ku a hanya ko? Eh Ummi, cewar Anas yana ƙarisowa wajen da take. Me kike yi haka? Tsince nake yi babana, tuwon shinkafa Abu ke son ci, gashi har ruwan ya tafasa ban gama ba. To, Amal fa, me yasa bata taya ki ba? Anyway, kawo in taya ki Ummi. Kai babana, kai dai Allah ya shi maka albarka. Ta ɗago kai tana kallon Shatima da yayi kamar bai san me suke faɗi ba. Kai, yanzu Shatima ko da aiki zai taru ya kashe ni, ba ruwanka da bari ka taya ni ko? Baka ganin wanka ne? To Ummi fi sabilillahi, ina aka san maza da tsintar shinkafa. Baki wangalau ta buɗe tana kallon Shatima. Dududu shekarunsa 16 ne fa da abu aka yi yaƙe wannan tsiyar bayan gawansa Anas mai shekaru 18 bai ce komi ba. Eh, haka ne, sannu fa, ta faɗi cike da gatsini. Oyoyo ya Anas, cewar wata kyakkyawar yarinya da ba ta fi shekara 8 ba. Fitowarta daga ɗaki. Ba shakka ita ce sistar su da suke kira da Amal. Kyakkyawa ce sosai kamar sauran yayun nata. Bata gama kai Anas fari ba, amma ta fi Shatima. Su uku kaf kamanninsu ɗaya. Bayan tafiyar mahaifiyarsu daga gidansu da wata 8, ta turo da Amal da wasiƙa na cewa ta bar gidan da cikin Amal, ga 'yarsu nan ta haifo ta. Kwananta ɗaya a duniya kenan. Sanadin haka Anas yake mutuwar son Amal, duk rashin kunyarta Bata masa saboda duk fitar da zai yi sai ya siyo mata abin ƙwalama. Unlike Shatima da cikinsa kawai ya sani. That's the reason why ba sa shiri da Amal, kullum cikin faɗa suke yi. Duk sanda Anas ya zo kuma sai ya bata gaskiya. Wani sa'in har taron dangi suke masa. "Oyoyo my angel," ya faɗa tare da buɗe hannunsa, ta zo da gudu ta yi hugging nasa. "Ina sweet ɗina ya Anas?" Kafin ya amsa mata, ta zira hannu cikin aljihunsa. Ta ciro 'ya'yan wiwin da Anas ya amso gun bana. Sai kuwa idon Ummi ya kai kai. "Baba, babana, me wannan?" Ta tambaya tare da zaro idanu waje. Nan fa Anas ya soma kame-kame, can ya ce, "La, Shatima, kalli wannan abin da abokin bana can ya ce na riƙe masa." Ya yi ma Shatima ido. Shatima ya ce, "Oh, ya manta bai karɓa ba kenan. Gashi a nan kuwa," cewar Anas. "Anyway, me abin nema?" Ya amshi daga hannun Amal. Ummi ta ce, "Maza ka mayar masa wannan abu, shaye-shaye ake yi da shi. Mayar masa maza." "To Ummi, amma ban san ina gidansu ke ba." "A gidansu ba na muka haɗu. Ni dai koma mai ka mayar masa." "To Ummi, bari in muka fita Magrib zan ba wa bana ya mayar masa." Anas ya faɗi a hankali. "To," ta ce tare da numfasa. "Ya Anas, to ina sweet ɗina to?" cewar Amal. "Angel, ban samu na saya miki ba. Shops ɗin duka a rufe. I promise gobe, kin ji?" A hankali ta gyaɗa kai tare da turo baki. "Tsaya ki ji wani batu." Nan ya daidaita tsawonsa ya kamo nata tare da raɗa mata wata magana a kunne. Ai kuwa ta hau tsalle. Suna ido huɗu da Shatima ta galla masa harara. "Wallahi Amal, ni ba sa'inki ba ne fa. Maras kunya kawai." Kafin Ummi ta masa magana, Anas ya ce, "A'a, kar ka zagar min ƙanwa. Now go inside, okay? An yi ruwa, kar mura ya kama ki." Tana tsalle ta koma ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba, Anas ya taya Ummi suka gama tsince shinkafar, banda Shatima da ya tsaya kansu yana kallon su. Cike da mamaki ya rasa me ke burge Anas a aikin kicin. Ba ma aikin kicin kaɗai ba. Baya son ganin abin da zai taɓa Ummi ko Amal. He is so protective of them. Duk abin da zai yi, zai yi in har it will keep them safe and happy. Bayan sun fito daga masallaci, iyayensu suka yi gaba, a yayin da Shatima, Anas da Kashim suke tafiya a bayansu suna tattaunawarsu ta maza. Wata budurwa ce ta ɓullo gabansu ta dakatar da su. "Ina wuni?" Ta gaishe su. Duk suka amsa, illa Anas da ke neman any chance ya bar wajen. "Anas, ina wuni?" Ta sake faɗi cikin wata aniyar murya, ganin shi ne bai amsa ba. Shiru ya mata. Shatima ko shiru ya mata. "Shatima, ko na ma Anas wani abu ne bai min magana ba?" Murmushi kaɗan Shatima ya yi, sannan ya yi ƙarya. "Ko kaɗan Hafsa, mura yake yi shi yasa bai iya magana." Wani kallo Anas ya watsa masa wanda shi Shatima ya mayar da murmushi. Kafin ya ce wani abu, Hafsa ta ce, "Dama zuwa na yi na taya ka murna ne kan scholarship ɗin da ka samu, cewa nan da 'yan kwanaki za ka London, shine na haɗo ma wannan pepper soup ɗin. Sai kuma gashi kana mura, I'm sure zai ɗan wasakar maka da muran ma. Gashi, please ka amsa." Ganin Anas bai da niyyar karɓa, Shatima ya sa hannu ya amsa. "Kai, sannu Hafsa, kamar kin san mura na damunsa kika kawo wannan. Shatima, ka tabbata Anas ya sha please, zai taimaka masa sosai." "Ai kar ki damu," cewar Kashim. "Consider it done. Za mu tabbata ya sha." Da murmushi a fuskarta ta ce, "To, na gode, sai da safen ku."
Sanda ta sake kallon Anas sannan ta fice. Nan Anas ya finciko Shatima tare da kama masa kunne ya murɗa da iya ƙarfin da Allah ya basa. Aush! Shatima ya sakar da ƙara. Karɓe kulan abincin Anas ya yi ya soma tafiya. Bana ya ce, "Ya haka kuma? Na ɗau ai bara ka ci ba." Duk suka ƙyalƙyale da dariya. Bai ce da su komai ba ya ci gaba da tafiya. An ji kunya, cewar Shatima, nan ma bai tanka su ba. Yana isa gida ya tarar da Ummi tana ‘yan wanke-wanke. Kafin ya ɓoye flask ɗin har ta riga ta gani. "Babana, me wancan kake ƙoƙarin ɓoyewa?" Cewar Ummi da murmushi fal a fuskarta. "Oh, wannan?" Ya ɗago flask ɗin sama. Iye, baba na manya, har 'yan matan naka sun soma kawo maka abinci ne? To, yayi kyau. Me a ciki? Kamar ya mata ƙarya sai kuma ya fasa. Pepper soup ne na kawo wa Amal, ko ke ma za ki taɓa ne? No, haba. Budurwar ta kawo wa babana kaji kuma sai in ci, je ka ci abinka. Kai Ummi da Allah, ba fa budurwata ba ce. Hehe, ta yi dariya sosai. Yanzu uwar taka kake jin kunya? Rashin sanin me zai ce mata ya sa ya wuce ta kawai. Ya kira Amal suka wuce ɗakin su ya buɗe masu suka sha pepper soup nasu. Sun ci kusan rabin kaza Shatima ya shigo sai nishi yake da alamun gudun da ya yi. Yanzu Anas, cinye kazan nan za ka yi? Da wannan maras kunyan bara ka ɗan bani ba nima? Eh, bara a bayar ba, cewar Anas. Ya Shatima nan shegen kwaɗayi wallahi. Ko ya Anas? Ta sake ɓantarar kaza ta kai baki. Sosai ma Angel, Anas ya amsa ta. Wallahi Amal ki kiyaye ni. Gwalo ta masa sanin in Anas na gefe da ita ba abin da Shatima ya isa ya mata. Ka kwantar da hankalinka, bari mu fita sallan isha. Har gidan su Hafsa zan je in faɗa mata ka cinye kazan kaf ko ƙashi baka bari ba. Murmushi kaɗan Anas ya yi, to ai ko ka faɗa mata ba yadda za ta yi ba, saboda ban bata fuska ba. Haka ya dake sanda suka cinye kazan tas shi da Amal. Fiffike da wuya suka ragar, sannan Anas ya ce da Amal ta miƙa ma Shatima da yawunsa ke ɗiga ƙasa. Ita ko ta ɗaga ta ajiye mai, gashi ya Shatima. Hannunta ya riƙe tare da danna mata rankwashi. Aiko ta saki kuka har da na munafurci take. Anas ya ƙaraso ya rama mata. Haka ma da suka dawo sallan isha, Aisha ɗazu ta tarar da su tare da musu sallama kaf suka amsa illa Anas. Sak batun da Hafsa ta yi haka Aisha ma ta yi, sai dai nata chips chips ne. Ita ma na taya Anas murnar samun scholarship da ya yi ne. Anas na jiran Shatima ya amsa kamar na ɗazu, aiko ya ƙi. Don Allah ka yi haƙuri ka karɓa Anas, ni ba don ka so ni na kawo maka ba. Consider it as a friendship gift, please. Ɗago blue eyes nasa ya yi ya kalle ta ciki-ciki wanda tuni ta soma shaking tare da kawar da kanta. Ajiye flask ɗin ta yi a ƙasa. Don Allah ka ɗauka, sai da safen ku. Aiko tana shigewa cikin gidansu ba kunya Anas ya ɗaga ya kama tafiya. Bana ya ce an dai ji kunya. Haka suka ta masa tsiya, amma ko a kalar rigarsa. Duk ya san so suke su ci kuma bayarwan ne bari yi ba. Nan ma da shi da Amal ne suka cinye wannan. Wannan karan ko ragowar ma bai yi wa Shatima ba. Da misalin ƙarfe 10 goman dare, bayan kowa ya kwanta a gida, Anas da Shatima suna kwance kan separate gadonsu bayan sun gama shan wiwinsu cikin tea.
Shatima da ya zura wa Anas kallo na kusan mintuna ya ce, "Tunanin me kake yi haka, Anas?" Anas nan ne ya dawo da hankalinsa ya ce, "Ka ce me?" Shatima ya kuma nanata kansa, "Na ce tunanin me kake yi?" Murmushi sosai Anas ya yi, wanda ya sa dimple nasa lotsewa sosai. Kaɗan daga cikin fararen haƙwaransa suka bayyano. "My dreams are about coming true." Wani dream kenan? Shatima ya tambaya tare
Cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa YouTube ke kawo muku. Idan mai sauraro bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni, wadda Mimi B ta rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa.
Anas ya ce, "My dreams are about coming true. Wani dreams kenan?" Shatima ya tambaya tare da tasowa. Ya zauna kan gadonsa tare da jingina bayansa a jikin kan gadon. "Don't tell me baka san dreams ina ba." "Of course, to be a billionaire, sai in samu in yi breaking ɗin hearts na thousands of women. By then, ka ga na rama wa Abu abin da mamarmu ta masa." Wai wace irin magana kake yi, Anas? Wai yanzu kana ganin in Abu ya ji waɗannan munanan kalamun daga bakinka zai ji daɗi? Haba mana, kai baka yafiya ne? Yafiya? Har yau ban sami definition na word ɗin a dictionary ba. Plus, in wa'azi kake son yi, ka je masallaci ka yi. Ka gani nan, ba na son jin wannan wa'azin. Allow me to get some sleep yadda na sha 'ya'yan wiwin nan. Nan ya ja bargo tare da rufe kansa ciki, a hankali bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Fanna ƙauyen Bama da ke jihar Maiduguri, Borno. Kyakkyawar budurwa ce zaune cikin wata 'yar ƙaramar ɗaki bisa gaban wata 'yar madubi da aka maƙala a jikin bango. Ba komai ba ne a ɗakin illa katifa da ke shimfiɗe a ƙasa, sai dai bakunansa kaya da leda carpet ciki. Ba shakka ba su da arziki. Dududu wannan 'yar budurwar ba za ta fi shekara 15 ba. Tana da haske sosai da siririn hanci da kuma plumpy lips. Idanunta ba laifi, 'yan manya ne daidai. Gashin ƙirarta a cike yake mai kyawun gaske, ba ruwanta da zana artificial gira. In kuwa aka ƙare mata kallo sosai, za a ga alamar haɗewar girarta guda biyu gu ɗaya, sai dai bai munanta ta ba. Hasali kyau ma ya ƙara mata. Gashin idanunta a cike suke kuma dogaye, saje ne a fuskarta kwance luf-luf. Gashin kanta da na girarta sun haɗe don yawansu. Hannunta gashi ne a kwance dogaye masu mugun kyau. Siririya ce da tana da tsawo daidan shekarunta. Tana sanye da wata atamfa maroon da touches na white and green. Sai murza wata 'yar jambaki pink take a lips nata. Hankalinta kwance, da an ganta an san bata da matsala. A lokacin da wayarta ƙirar Nokia Asha da ke kan cinyarta ta yi ƙara. A hanzarce ta duba, tana ganin sunan da ya bayyana kai, Ya Ahmad. Ta yi murmushin jin daɗi, sannan ta buɗo saƙon ta karanta kamar haka. "My Fanna, I am outside waiting for you. Yanzu shigowa na gari ko gida ban leƙa ba. Just wanted to see you." Yay! Ta faɗa a fili tana murna. Da ta gama sa jan bakin, ta shafa powder tare da sa kwalli a fararen idanunta. Take ta dawo wata balarabiya. A garin miƙewa don kwallinta ya tsince ya faɗi ƙasa tare da ribbons da ta kukkulle gashin nata da shi. Gashin Fanna mai tsantsi da tsawo kamar haukan nan, haka gashin wannan 'yar budurwar yake. Ni kaina Mimi da na gani sanda na tsorata, duk da cewar ita kaɗai ce a ɗakin. Haka bai hana ta yin saurin tattara ribbons ɗin gu ɗaya ba.
Da sauri ta soma ƙoƙarin faka gashin nata gu ɗaya daidai, don cikar gashin ta kasa. Hannun nata suna nan sirara ba faɗi, ga uwa uba gashi har tsakiyar bayanta. Kamar wacce za ta yi kuka ta fito ɗakin. "Mami, mami," shiru kuke ji. Wani mutum ne wanda bara a kira sa da dattijo ba, don ko bai fi shekaru irin 45 zuwa 46 ɗin nan ba. Ya leƙo daga wata ɗaki wanda ya kasance opposite daga ɗakin da Fanna ta fito. Da alaman mahaifinta ne, duk da cewar ba su kama kuwa. "Fanna uwata, ya aka yi? Tsaya, me yasa kike yawo da kanki a buɗe haka?" Kamar wacce za ta yi kuka ta ce, "Baba, ribon ɗina ne ya fita kuma na kasa ɗaura gashin. Mami nake nema ta taya ni." "Shine za ki yi kuka uwata?" Cewar mahaifinta. "Mami bata nan, ta shiga maƙota." "To baba, ya Ahmad ya fazo yana jira na a waje, ko gida bai wuce ba ya zo nan." "Oh, ke da Ahmad ɗinkin nan sai Allah. Ina Afra da Aiman to?" "Sun tafi Islamiyya baba." "Yo, ke kuma fa?" "Kai baba, wai yanzu so kake ka ce ka manta saukan nawa, abinda har haji ka je da kujerar da aka bani da na yi ta biyu? Haka fa, ta hoto in kama miki kan." "Yauwa babana." Da gudu ta je ta zauna gabansa, shi ma san da yayi da gaske sannan ya kama uban gashin nata gu ɗaya. Banda tsawon gashin gu ɗaya, wawan cika ne da shi, shi yasa Fanna ba ta iya kamawa. "To na gode baba." "Yauwa 'yar albarka, sai ganin Ahmad ko?" Ta yaɗa masa kai. "Ki sa hijabi fa tukun, kuma ki ce ya gaishe min da mahaifinsa. Na ji wai ya ɗan yi rashin lafiya kwana 2 kuma ban samu na leƙa sa ba." "To baba, zan faɗa masa insha Allah." Ɗakinta ta koma ta ɗau wata maroon hijab wanda ya sake ciro da haskenta tas, tare da ɗaukar wayarta sannan ta fito waje. Idanunta suna sauka kan Ahmad nata, ta sakar da wata murmushin jin daɗi. Ahmad saurayi ne mai kimanin shekara 23. Chocolate skin da yake, yana da kyau daidai gwargwado. Ga son murmushi, tsayayyen namiji ne masha Allah. "Ga sarauniya ta fito," ya faɗa yana mai murmushi. "Gaskiya wankan nan yayi kyau sosai Fanna. Kin ganki kuwa? Looking so take away." "Ya Ahmad, kai dai kullum sai ka riƙa solayata. Ina wuni? Ya hanya? Gashi ko ruwa ban samu na ɗauko maka ba, duk na ƙosa in ganka." "La, ai sarauniya ta ba ta laifi ai. Kar ki damu, ni ganin ki kaɗai ya kashe min ƙishi." Hannu ta sa ta rufe fuskarta a kunyace. "To ya Ahmad, mu zauna a nan mana, kar ka gaji da tsaye." Ta nuna wata bench. "Haka sarauniyar tawa ta ce? To haka za a yi." Bayan sun zauna Fanna ta ce, "Ya hanya to, ya makaranta?" Hannu ya sa ya dafe goshinsa sannan ya ce, "So hectic fa queen. Biochemistry akwai wahala, ga Maiduguri zafi like hell." "Insha Allahu ka kusa gamawa, Allah baka sa'a yayana." "Amin sarauniyata. Kefa ya school, 'yan matan SS2 ko?" "Kai ya Ahmad, school alhamdulillah," ta faɗa tana murmushi. Hira suka ɗan taɓa na 'yan mintuna, shi Ahmad ba abin da yake sai jan ransa kan Fanna kamar son addininta da kuma yawan yarintar da kuma sasa dariya da take yi in suna tare. Fanna ba ta magana ɗaya biyu sai ta sa alhamdulillah, subhanallah, masha Allah, ko jazakallahu bi khair cikin ciki. Yarinya ce mai tarbiyyar gaske, ga hankali da girmama na gaba. Da ita ko da wasa ba ta taɓa kiransa da sunansa ba. Ba ta taɓa kiransa da sunansa gatsau ba, dole sai ta sa yayan nan, kuma ba wai they are related ba ne, tsantsan girmamawa ne kawai. "To yayana, kar Kar na ta janka da surutu, na san su mama duk suna jiran ganinka. Ka je gida ka huta. To sarauniyata. Hannu ya sa cikin jakarsa ya ciro wata leda sannan ya miƙa mata. Me wannan kuma yayana? Ta tambaya surprisingly. ‘Yar tsarabar Maiduguri ne, na ce bari in kawo wa sarauniyata. Yi haƙuri, ba wani abu mai tsada ba ne. Yanzu yaya karatu kake yi amma sai ka riƙa kashe kuɗinka a kaina? Ni gaskiya ka daina, ban son. Na fi so kana kula da kanka a school. Ko kaɗan Fanna, baran iya zuwa nan ba tare da na kawo miki komai ba. I promise you this. Duk sanda na fara earning salaryn kaina, I will spend it on you. Ina son ki sosai Fannata. Ni ma ina son ka yayana. Na gode sosai. Jazakallahu bi khair. Allah ya taimaka ya baka sa'a yayana. Nan ta miƙe. Miƙewan yayi shi ma. Amin my Fanna. Ina son addu'o'inki a gare ni. Ba ƙaramin taimaka min suke yi ba. Ai shi yasa kullum nake including ɗinka cikin prayers ɗina. Babana na maka sannu da zuwa also. Ya ce ka miƙa masa gaisuwansa gun Abba da jiki. To my Fanna, I will tell him. So sai mun yi waya ko? Kai ta gyaɗa a hankali. Wai, ai na manta kun kusan fara exams ma. Barin so jan hana queen ɗina karatu ba. Haba mana yaya, ko wayan minti 20 bara mu yi ba? Da murmushi a fuskarsa ya ce, ai baki taɓa neman abu ki rasa a wurina ba. Allah ya kai mu daren to. Yauwa yaya, bye. Ta masa murmushi. Murmushin ya mayar mata shi ma ya ce bye my queen. A haka ta shigo ɗaki ciki. Tun kafin ta yo ɗaki ta soma buɗe ledar. Abaya ce mai kyan gaske, ga stones ko ta ina. Wow, kuke ji tana faɗi kamar ya Ahmad ya san yadda nake son abaya. Nan ta hau gwadawa kan kayarta bayan ta cire hijabin nata. Aiko daidanta ta zo gwada yafa gyalen sai kuɗi ya faɗi daga ciki. Tana irgawa ta ga 5,000. Yanzu ya Ahmad wannan ɗin ne zai ce ba yawa? Baba! Baba! Ta ƙwalla masa kira tana nufo ɗakin nasa. Ya aka yi uwata ta kaina? Ya tambaye ta. Baba! Baba! Ya aka yi uwata ta kaina? Ya tambaye ta tare da kashe rediyon da yake ji. Wannan kaya fa daga ina? Masha Allah, ya Ahmad ne ya kawo min yanzu. Kaga har da 5,000 kuma. Kai, Allah ya shi mishi albarka. Shi kullum cikin wahala yake miki? Gashi ko kayan ya miki kyau. Kika fito kamar balarabiya. Kai ba fa da gaske? Ta tambaya tana tsalle. Sosai ma kuwa uwata. Ya amsa ta. Nan ta irga 2,000 ta miƙa masa. Gashi baba, ka riƙe wannan. Mama ma 2,000. Ni da Afrad da Aiman kuma sai mu raba wannan. A'a uwata, riƙe abinki kin ji? Ki sayi abubuwan da baki da shi. Ya miƙa mata. Baba, ni komai da nake buƙata ina da shi, ka karɓa kaji? Ko cefane sai ka yi da shi. To, na gode uwata. Allah ya miki albarka. Ya ci gaba da kare minki. Amin baba, zan koma ɗaki. Nan ta fice. Isar ta ɗaki ba da jimawa ba, ƙannenta Afra da Aiman suka dawo. A tare suka shigo ɗakin. Ɗayan tana nan kamar Fanna, ba za ta fi 13 years old ba. Whereas ɗayan kuma dududu in ta yi shekaru shine shekara 3. Ke wai Aiman, kullum ne sai kin sai da mu akan hanya da sunan fitsari, cewar 'yar babban Afra kenan. An yin, cewar Aiman, yarinya 'yar shekaru 3 sai uban baki. Ni kike ma rashin kunya? Iye! Fanna da ke kwance kan katifa tana karatun history ta ɗago a zaune. Wai ke Afra, me damuwarki? Shikenan yarinya ba za ta yi fitsari ba? Ya Fanna, ni ban tsoma bakinki ba. Ni da Aiman nake magana.
Au, rashin kunya zaki min? Dama ɗazu ya Ahmad ya zo ya bani kuɗi. Na yi niyyar na baki kaɗan daga ciki, amma tun da rashin kunya zaki min na fasa. Afra ta katse ta, a'a yi haƙuri ya Fanna ta. Da gudu ta haura kan katifar. Yaushe ya Ahmad ɗin ya dawo? Ɗazu baki ga abayan da ya kawo min ba? Nan ta miƙa hannu. Afra ta kusan kamo ta tsayi ta amshi za ta soma gwadawa, Fanna ta ƙwace. Ke fa baki da seti, a kawo min kaya ki wani ce zaki gwada? Su yaya Fanna manya masu samari. Samari? Ai ya Ahmad ba saurayi na ba ne, mijina ne. Kin ga yana level 500 yanzu? Ina SS2, ina SS3, yana neman aiki. Ina gamawa sai mu yi aure. By then ya samu aiki insha Allah. Ah, lallai fa soyayya ruwan zuma. I am envious, cewar Afra. Don't be, ke ma lokaci ne bai yi ba. Allah zai haɗa ki da mijin da ya fi ya Ahmad sona. Allah sa, Afra ta faɗa da sauri. Amin Habibti, cewar Fanna. Fanna, Fanna, zo da sauri da Allah kirar mami. Na'am mami, gani zuwa. Sunna take da niyyar yin kafin ta yi nafilar magariba, kasancewar lokacin ya kusan yi, amma don kirar maminta ta fasa ta je ta. Gani mami. Fanna yi haƙuri ki siyo min magi a shago nan kusa, wallahi ban sanya aka yi ba har ya ƙare ban sani ba. Yi haƙuri kin ji mama na? Yanzu mami aike zaki yi shine sai kin haɗa ni da Allah har da bani haƙuri? Ina kuɗin? Nan mami ta ciro 50 ta miƙa mata. Kin ga aike ce babba. Afra ya kamata in aika, amma shegen yawonta ta shiga nan maƙota ganin jaririyar da Aminatu ta haifa. Ayya, ba komai mami, bari in yi sauri kafin su rufe shagon. To Allah kare. Amin ta amsa sannan ta fice. Anas. So Anas sauran ka 3 days ka fire London kenan, cewar Shatima. Suna zaune akan wata benci a bakin ƙofar gidansu. Gonna miss me, Anas ya faɗa yana daga gira. Eh mana, I will miss you. Ni dai Anas wallahi ka canza. Tsoron zuwanka London ɗin nan nake. Nan da ba mama kana shaye-shayenka a ɓoye, balle a ce ka je can inda ba inda kowa. To, yau kuma wa'azi zaka min. Ka ganni nan yanzu haka akwai inda muka yi appointment da su bana. I will have my last drink a Bama. Yau ka san gobe za mu wuce Maiduguri. So kaga dole in sha in bugu tunda na ƙarshe ne. Amma ka san Abu na gari ko? In ya ganka a buge fa. Make up stories for me then. Kamar yadda ka saba ka ce masa faɗa muka yi da wani. I am going now. To masallaci fa, cewar Shatima. Sai na dawo zan yi sallar. Daga nan ya fice inda suka saba haɗuwa in za su yi shaye-shayensu. Ya je can suka bugu like never. Ko sanin ina suke ba su sani ba. Daidai Anas ya tashi zai tafi gida kenan aka soma wani irin masifaffen ruwa. Ba yadda bana ba su yi da shi ya jira ruwan ya ɗan tsaya kafin nan hankalinsa ya dawo jikinsa ba. Amma sam ya ƙi jin su. Ana ruwan ya soma tafiya. Ya zo ma bai san ina yake dusa ba don yadda ya bugu. To, ga Fanna. Oh no, shagon ya wakil a rufe, gashi mami bata da maganin da za ta yi amfani da shi. Dole in ƙara gaba. Haka ta yi ta yin gaba duk shagunan a rufe, amma still bata haƙura ba. Ba da jimawa ba aka soma ruwa mai ƙarfin bala'i. Gashi daga can tana hango wata shago a buɗe. Ta koma gida ba magin kuma ba ta so. Cikin ruwan ta ci gaba da tafiya, daidai ta shiga wata lungu ta ga wani namiji. Daga gani a buge yake.
Duk da a cikin duhu ne, hakan bai hana ta tantance kyansa ba da blue eyes nasa da ya ɗago yana kallon ta ba. Take ta soma ɓari, Allah sa ba gamo ta yi ba. Mutum da blue eyes? Addu'o'in kariya ta soma yi, jikinta sai rawa yake yi. Gu ɗaya ta tsaya jiran ya zo ya wuce ta. Daidai ya zo kusa da ita sai ya tsaya. Hannu ya ɗaga ya kai kan fuskarta. Tuni Fanna ta soma kuka. Tunda take ba ɗa namijin da ya taɓa taɓa ta in ban da babanta. Ga ƙarfin ruwan saman, ko da ta yi ihu ma ba mai jinta. Shagon da ta gani a buɗen ma har sun rufe. Jama'a masu sauraron mu, a nan damu dakata cikin shirin namu na yau. Domin jin ci gaba ko kuma wasu sabbin shirye-shirye, ka yi subscribing ɗin channel ɗinmu One Arewa YouTube.
Alhaji, ya na ga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matan talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, gashi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai fike ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana, kaka.
Zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa za ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
Bara kuma?
Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.